أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا يا مولانا من المحبين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Zan yi ƙarin bayani da ɗan ƙarin sharhi a kan saƙona da na yi a kan matsalar da take faruwa a jami'ar gwamnatin tarayya da ke garin Dutsen Ma, wato Federal University Dutsen Ma. Ko da yake wannan saƙon ba iya FUDMA na aika shi ba gaskiya, ba saƙo ne da zan aika shi zuwa ga FUDMA ba khasatan, a'a, zan aika shi ga dukkan ɗalibanmu na jami'o'i a faɗin Najeriya duka. Amma zan fara da FUDMA akan abu guda biyu, guda biyu kawai. Abu na farko zuwa ga shi mai girma Vice Chancellor. Abu na biyu zuwa ga kwamitin da suka je suka yi zama da jami'a, ko in ce hukumomin jami'a. Wannan saƙo guda biyu tak shi ne ya shafi khasatan FUDMA, amma sauran zai shafi dukkan jami'o'i ne. Na farko, mai girma Vice Chancellor, saƙo ya iske ni na nuna damuwa a kan maganganun da na yi. Wallahi ban yi maganganu don kai ba, ban kuma ni ina magana ba na tuna ashkhas, wato ba na tuna mutane ɗaiɗaiku. Ni ban magana akan wane da wane, ina magana akan matsala ne kawai. Ina magana akan matsala ne. Sai dai idan kana cikin matsalan sai ka ji kaman da kai nake, da a ce za ka fita wani ya shigo shi ma zai ji da shi nake. So da haka ni ina magana akan matsalar hana wazifa da aka ce an yi da kuma sasancin da aka ce an yi. Na farko, hana wazifa na ce ba daidai ba ne, ba a kyauta ba. Na biyu, cewa an bai wa a ɗalibanmu 'yan ɗariƙa masallacin library su je su ci gaba da wazifa, amma zikirin juma'a su zo Central Mosque na makaranta, sasanci ne. Kuma ka yi ƙoƙari saboda wasu ma ba su yi irin abin da ka yi ba. Allah ya saka maka da alkhairi, amma shi ma ba daidai ba ne ba. Amma dai ka yi ƙoƙari, amma dai ka fara ne baka kai inda ya kamata a je ba. Don haka sai na ce wannan abin ba mu gamsu ba. Su kuma kwamitin da aka yi zama da su, da dukkan girmamawa, na yi musu godiya a maganata, ba mutum ɗaya da na rena ma ƙoƙarin shi. Amma shin dole ne in kun wakilci mutane abin da kuka zartas sai ya gamsar da su? Ba dole ba ne. Wannan kan kowa ya san haka. Da ba dan da haka ba, da sai mu ce lokacin da Sayyiduna Aliyu, karramallahu wajahu wa radiya anhu, ya wakiltar da Sayyiduna Abu Musa al-Ash'ari a Dumatal Jandal akan rigingimun da ke tsakaninsu, ai Sayyidina Abu Musa al-Ash'ari ya ɗauka wakilci, ya yi hukunci bisa wakilcin Sayyidina Ali. Amma ai ka san, kowa ya san hukuncin da aka zartar a wurin ba shi ne abin da ya fi dacewa ba. Ko da yake wasu zai ce wannan matsalar ita ta kawo khawarijanci, don haka ni ma abin da zan yi khawarijanci ne. Ba haka ba ne, ba haka ba ne. Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Wato abin da Bahaushe yake cewa tura ta kai bango cikin lamuranmu. Dole ne sai mun yi wani abu na ƙoƙari domin magance waɗannan matsalolin. A maganan cewa an ba da masallacin FUDMA, a masallacin library ya zama shine inda za a riƙa yin wazifa, na ce ba mu gamsu ba, wallahi ba mu gamsu ba. Amma ba na rena wa kwamiti ba, ina ƙara jaddadawa, ban rena wa kwamiti abin da suka yi ba, Allah ya saka musu da alkhairi. Amma ni abin da nake cewa, Allah tabaraka wa ta'ala ya ce mana an gina masallaci ne dan a yi zikiri, sannan a yi sallah. Allah mai masallaci ya ce an gina masallaci dan a yi zikiri, sannan a yi sallah. Fi buyutin azinallahu an turfa'a wa yuzkara fiha ismuhu yusabbihu fiha bil ghuduwi wal asali rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an zikirillahi wa iqamis salah. Ƙarar Allah ya faɗi zikiri, sannan ya faɗi sallah. Dan kar ma ka ce ai zikirin nan ai da ma'anan sallah ake nufi, sai da Allah ya faɗi zikiri sannan ya faɗi sallah. An zikirillahi wa iqamis salah.
Ɗaya kenan. Wani zai ce maka ai karatun Alƙur'ani ma zikiri ne, sai mu ce manzon Allah da ya fi kowa sanin ma'anar me Allah yake nufi, da ya faɗi dan me ake gina masallaci, sai ce mana inna ma buniyatul masajidu lizikiri, kaji zikiri, wassalati mataki na biyu, wa qira'atil qur'an, dan ya yanke maka hanzarin cewa ai zikirin da ake nufi Alqur'ani, sai manzo Allah ya faɗi Alqur'ani daban, ya faɗi sallah daban, ya faɗi zikiri daban. Da haka ashe Allah mai masallaci, manzon Allah mai masallaci, su suka ba da automatic izini na ai zikiri a masallaci. Kuma ka tambayi dukkan mai magana, idan aka ce zikiri, dala ya zo masallacin kowace jami'a, idan suwa zai ji suna wata ibada sunanta zikiri. Yanzu idan ka je ka samu masu lacca, in ka ce sannan ku da zikiri, za su ce ba zikiri muke ba, lacca muke yi. In ka samu masu ta'alim, sannan ku da ta'alim, sannan ku da zikiri, za su ce maka mu ta'alim muke ba zikiri muke ba. In ka samu masu tafsiri a masallaci, assalamu alaikum, sannan ku da zikiri, za su ce maka ba zikiri muke ba. Kai ka taɓa jin mai tafsiri an ce masa Malam Zakiru? Ka taɓa jin mai ta'alim an ce masa Malam Zakiru? Ka taɓa jin mai lakca an ce masa Malam Zakiru? Amma da ka je ka iske yan wazifa ka ce sannan kuma su zikiri, ya ce yawa. Ka ji misali na farko. Na biyu, da za ka zo makaranta kowace jami'a ka ce da Allah masu zikirin makarantar nan nake nema, ba za a kai ka gurin mai tafsirin makaranta ba, ba za a kai ka wurin mai lakca a masallacin makaranta ba, ba za a kai ka wurin mai ta'alim na makaranta ba. Wurin wa za a kai ka? Wurin yan dariƙa. Ashe kowa ya yarda ba mai saɓani akan cewa su ne masu zikiri. Sai Allah ce to abinda suke yi ɗin nan dan shi nace a gina masallaci, dan shi nace a gina masallaci. To yau Allah ya ce a gina masallaci dan a yi zikiri, sai wani ya ce a kai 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 kar a yi, a bari dai a yi ta'alim. To ba inda Allah ya ce a yi ta'alim a masallaci, wallahi ni ban san wurin ba. Amma zikiri wannan shine nassi sarihi, duk inda zaka ce Allah ya ce a yi ta'alim da sunan ta'alim wannan da kuka sa, ko da sunan tafsir wannan da kuka sa, ko da sunan duk abin da kuka sa, wallahi da nassi karara a Qur'ani babu shi. Hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi ma babu shi. An gane? To idan muka fahimci wannan, sai Allah ya ce waɗannan masu zikirin daman ya san za su samu tsangwama don sun taɓa samu a baya. Sai Allah ya saukar da aya ya ja kunne ya ce wa man azlamu mimman mana a masajidallahi an yuzkara fi hasmuhu wa sa'a fi kharabiha ulaika ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin lahum fid dunya khizyun wa lahum fil akhirati azabun azim. To ƴan uwana, abinda nake so in fahimtar da ku, in har za mu bari waɗansu mutane su fara ji cewa wannan abin da ake a masallatai ba ibada ba ce, ba zikiri ba ne, kuma wai ku wakilanmu ku je ku yarje musu a wannan, sai dai a samu wata 'yar musalla a baku saboda za ku yi wani abu wajen abin da dokar makaranta ta bada dama a masallaci. To ai dokar Allah ta bada dama ai. Waccan dokar makaranta ce ta ce kar a masallaci, amma a dokar Allah ta ba. To yanzu masu wakilcin mu, ku za ku je saboda tsoron rigiman vice chancellor kila, tsoron rigiman dean student affairs kila, tsoron rigiman wasu daga cikin jami'an makaranta kila, ku yi tanazuli daga abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya sharɗanta, ya dokantar, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dokantar. Shi yasa muka ce akwai kuskure. Allah ya saka muku da alkhairi. Ba dole bane ba wanda ya ijtihadi ya dace, rubbama yakunu mujtahidan mukhti'an, yana yiwuwa. Don haka mu a fahimtar mu ba wani negotiating, kawai a bar yadda Allah ya ce ayi ayi. To wannan shine saƙon da nake aka ba rena muku ba wallahi, kuma wallahi al'azim ban san ko sunan mutum ɗaya cikin waɗanda suka je suka gabatar da wannan sulhun ba, ban san ko sunan mutum ɗaya balle a ce ina da saɓani da wani. Wallahi al'azim ƙungiya ce, ɗaiɗaiku ne, ma'ana ƙungiya kaza ne suka yi sulhun, wallahi ban sani ba. A'a, wane da wane suka yi sulhun, wallahi ban sani ba. Ni natijar sulhun kawai na gani, na ce ba mu yadda ba. Zaka duk waɗanda suka je na yi musu godiya, ban ma san su wane ne ba, amma dai kawai dan da ina yawan faɗa, ni ba ni da damuwa da ɗaiɗaikun mutane, wane ko wane, ba rigima da mutane, amma ina da damuwa da abin da aka yi ƙarar a kan shi a matsayin hukunci. An ji ɗaya? Abu na biyu, wanda shine saƙona amatan zuwa ga dukkanin ɗalibai. A duk ɗalibin da ya samu kanshi a jami'a ɗan Tijjaniya, ya je jami'a da doka ne, ba haka nan ya wanke kafa ya ɗau jika ya shiga aji ba. In an magana cewa ya kawo kai ce na zo in nemi ilimi ne tunda gwamnati ce ta ba. A gwamnatin da ta gina dan a baka ilimi ta sa dokoki ka cika. To sunan ka ɗalibi.
Ɗalibin da ya zo daga Izala bai fi ka komai na haƙi a makarantar ba, Allahumma sai dai idan kai ne ka Badar da damar ka, ka yarda a wulaƙanta ka, ka yarda a maida kai kaskantacce a jami'a, wannan daga kai ne ba daga dokar da ta kawo ka ba. Dokar da ta kawo ka bata ba da dama a yi maka wannan wulakancin ba. An ji ɗaya. Na biyu, ban karanta constitution na MSS ba, amma dai ba na zato akwai wani sakin layin doka da aka ce a musulmi sai mai aƙida kaza ne zai MSS. Ba na zato. Amma ban karanta ba, idan akwai wannan dokar sai wani ya gaya mai ce a an faɗa an ce musulmin ma ba kowa da kowa ba, sai musulmi mai aƙida kaza ko mai fahimta kaza ne kawai zai shiga MSS. In akwai wannan sai a mun bayani. Sai mu duba mu gani mu san cewa MSS banda ɗan Tijjaniya. Amma idan an yarda dukkan mutumin da yarda ya amsa sunan shi musulmi ne yana ce MSS, to dole ne a ba mutanen mu dama su shiga MSS. Dole ne, ba alhurma aka musu ba, ba kuma za a sanya su bisa wani kowane irin condition ba. A nan ne nake ƙara gaya wa ɗalibanmu, ni ba na tare da ku koma gefe ku ce wai kuna da ƙungiyar ɗalibai 'yan Tijjaniya, kuna da ƙungiyar ɗalibai sufaye, wallahi tallahi kuskure ne. Ba dalilin da za ku fita daga ƙungiyar ɗalibai musulmi, ku bari sai ranar da aka yi ƙungiyar ɗalibai 'yan wahabiyya, ƙungiyar ɗalibai 'yan izala, ƙungiyar ɗalibai 'yan salafiya, sai ku ce ba za ku yi ta ba saboda ba ku ba 'yan salafiya ba ne, ku ba 'yan izala ba ne, ku ba 'yan wahabiyya ba ne. Dan haka za ku je ku yi ƙungiyar ɗalibai 'yan Tijjani, amma ƙungiyar ɗalibai musulmi, to ai kai musulmi ne, ranka ya daɗe, ai kai musulmi ne, dan me za ka fita? Ka zo ka shiga wannan ƙungiyar, kuma ba alhurma ba ce, ina ƙara nanatawa, kar ka je ka ce wai za ka shiga a matsayin alhurma aka maka, ba alhurma aka, haƙƙinka ne da ka cancanci a baka aka baka. Ba zai taɓa yiwuwa ba kuma a haƙƙinka a ce a maka alhurma. Abu na biyu da nake ba da shawara, ban taɓa sauka daga wannan shawarar ba, kuma ina ƙara gaya wa ɗalibanmu a riƙe wannan gaɓar muhimmiya ce. Duk jami'ar da ta hana a yi wazifa a masallaci, a yi zikirin juma'a a masallaci, aka kori ɗalibanmu ko aka rufe musu masallaci, ku je ku sayo kwaɗo. Ku je ku sayo kwaɗo. Ku jira da an ce assalamu alaikum daga sallah ku fidda kowa ku kulle masallacin. Ai kuna da haƙƙi da shi. Yadda aka fidda ku aka kulle, to ku fidda kowa ku kulle. Duk wanda zai yi wani abu ku ce a'a masallaci mun gane sallah kaɗai aka ba da dama, jami'a ta ba da dama yi, dan ita ce farilla. Amma duk sauran ayyuka za a yi ta'alim, za a yi tafsir, za a yi lakca, ku hana. Ai ita ma ba farilla ba ce, ana iya a wani wuri. Da aka yadda aka ba ku wani wuri da ba aka ce ku je ku yi wazifa, tunda wazifa ba sallah ba ce, to shi ma mai tafsiri, shi ma mai ta'alim, shi ma mai lacca, a rufe masallaci shi ma sai a je a bashi wani fili a ce in za ka yi ta'alim ka je can. Wallahi kar ku ƙara bari, kar ku ƙara bari a hana ku wazifa amma ku bari ana ta'alim. Ai masallacin naku ne, yana maimaitawa, masallacin naku ne, doka ta kawo ku. Wanda duk yake tunanin yana da haƙƙi da masallacin, ai doka ce ta kawo shi har ya je yana da haƙƙi da masallacin ko. To ku rashin doka ya kawo ku, kuma doka ya kawo ku. Da haka ku rufe masallatan kawai. Jami'o'i ku yi doka, ba ku riƙa hana wazifa kawai masallaci, ko ce banda sallah ba ku yadda ai komai a masallaci, mu mun yadda da wannan. Ku ce banda sallah ba ku yadda ai komai, amma in dai kun ce bayan sallah akwai wata ibada da kun yarda jama'a su haɗu su yi ta a masallaci, dole ku bar masu wazifa su. Dole ku bar masu wazifa su. Da haka ɗalibanmu 'yan Tijjaniya ina ƙara jaddada muku, wallahi tallahi duk abin da zai faru ya faru, amma ku rufe masallatai in dai an hana ku wazifa a Central Mosque na masallaci, ko kar ku ƙara yarda da wannan negotiating, kar ku ƙara yarda, ai zalunci ne. Kar ku ƙara yarda da wannan negotiating. Abu na kusa da ƙarshe, na san ɗalibanmu mafi yawa suna tsoron makomarsu a makaranta idan sun tada irin wannan neman haƙƙin. In sun yi wannan movement ɗin na neman haƙƙi, suna tsoron menene makomar takardunsu, makomar jarrabawarsu, makomar result ɗinsu. Za a iya samu wani malami ya maka carry over, wani malami ya kore ka ko a ce an kore ka. To nan ne amfaninmu zai shigo. Amfaninmu shine, na farko dai zan kira ku, kafin in faɗi amfaninmu a nan, zan kira ku da cewa ku yi ƙoƙari ku kiyaye dokar makaranta dukkanta, kar a kama ku da laifi ko ɗaya. Na biyu, ku yi karatu, in an tashi jarrabawa ku rubuta ansa daidai. Ku mana wannan alhurmar. Idan kuka mana wannan alhurmar, to duk ranar da aka ce saboda movement ɗinku na neman ‘yanci wani ya kore ku, muna da tsararrun lauyoyi. Za mu shigar da ƙara, Wanda ya kore ku sai ya kawo dalilin kora rubutacciya, gashi doka kaza kuka karya, wannan kundin tsari ya kundin tanadi ya tanadi wanda ya karya doka kaza a kore shi, sai an gaya mana dokar kuma sai an nuna mana inda kundi ya ce wanda ya irinta a kore shi. In ba haka ba wanda ya isa ya kore ku daga makaranta don ku saba da ra'ayin shi, babu, ba gidan shi ba ne. Aikin gwamnati yake, ko gwamnati ta ce a baka wannan haƙƙin naka, shi kuma ya zo ya ce zai hana, to bai isa ba. Idan jarrabawa ce, saboda kai ɗan Tijjaniya ne, ka yi yunƙuri ka nema wa ‘yan uwanka ‘yanci, ƙarshe malami ya kada ka a jarrabawa, ba damuwa, ku mana report. Ai malam wani ya bani carry over, ku mana report. Za mu kai shi kotu. Kaɗai abin da za mu nema, tun da ai duk takardar da ɗalibi ya ba da ansa, ai ajiye ta ake, ba ƙonawa ake ba. Kuma ai handwriting ɗinka, duk malamin da yake ƙinka ƙarya yake rubutu irin naka ai. Rubutunka irin naka ne, nashi irin nashi ne. Da haka a ɗauko wannan takardar da ka amsa jarraba a kawo alƙali. Me malam ya tambaye ka, me ka rubuta? Ana ganin rubutun da ke kan takardar ba naka ba ne, an san malam ya canza. Don haka doka ta hau kan malam. Dole ya biya ka haƙƙinka. Ana ganin cewa a ce to ina takardar wani ce, ai ta ɓata, an san malam ne ya ɓadda ta da gangar saboda ya san ka ansa daidai, na tsoron ya kawo alƙali, to ba mu yadda da wannan ba. Saboda haka duk ɗalibin da ya san ya yi karatu, ya tabbata ya ansa tambaya daidai, amma aka bashi carry over, ya faɗa mana. Wallahi ba ku yawa ba, in kun kai mutum 10,000 za mu iya ɗaukar wannan. Za mu yi. Haƙƙi muke nema mu kare muku. Ba wani abu ba. Da haka wannan kar ku ji tsoron makoman karatunku. Mun tanada muku tsayawa tare da ku kafaɗa da kafaɗa, ganin cewa ba wanda ya isa ya zalunci haƙƙinku a makaranta. Maganan kora, ba wanda ya isa ya kore ku, shi yasa nace ku kiyaye doka. In dai kun kiyaye doka, ba wanda ya isa ya busa iska kawai ya rubuta takarda ce ya kore ka a makaranta, babu. Yana baka takarda, ka zo mana da ita. Bi iznillahi tabaraka wa ta'ala haƙƙinka zai dawo. A'a, carry over ya baka, ka gaya mana in dai ka tabbata ka amsa daidai, kar ka ba mu kunya kuma. In ka tabbata ka amsa daidai, to carry over da ya baka ka gaya mana. Mu je mu isar da shi wa alƙali, alƙali ya tirsasa shi cewa ya kawo wannan takardar da ka rubuta ansa a kanta. Mu duba, mu mun shirya za mu taimaki ‘yan uwanmu a jami'o'i. ‘Yan uwanmu da ke jami'a, kuma ku shirya za ku taimaki kanku, kuma ku shirya cewa za ku yi gwagwarmaya don ‘yan baya. Ba wai don ku kawai ba, don ‘yan baya. Mu muna yin wannan don ‘yan baya ne. So ku yi ƙoƙari kuma ku yarda za ku yi wannan gwagwarmayar don ‘yan bayanku. Ina yawan faɗa, addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba addinin da ya kai shi aminci da zaman lafiya. Amma alaihi salatu wasallam duk haƙurin shi da juriya a Makka babu abin da ba a yi ba, ya kau da kai. Ya yi ta haƙuri, ya yi ta haƙuri. Amma azzalumai sai suke ganin wannan haƙurin kamar wai ƙarfi ne babu, ba yadda za a yi. Annabi alaihi salatu wasallam har ya yarda ya bar garin da yake so fiye da kowane gari don a zauna lafiya, ya bar garin, sai suka ƙara gane cewa wai tsoro ya kai tsoro, har ya bar musu gari, bari can ma su bi shi. Dole ce fa ta sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da umarni, ko da yake umarni daga Allah, udhina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Aka zo aka fara ɗauki ba daɗi, wai kuna zaton musulunci ya yarda a yaƙi ne kawai saboda baya son zaman lafiya? To a duba rekod ɗin musulunci a baya kafin a zo Madina a fara jihadi. Wani irin zaman lafiya ne ba ai ba? Wani zai ce to ai a can ai akwai rauni. Wa ya gaya maka musulunci ya fara da rauni ne? Ai dan a nuna maka ba rauni ba ne yasa aka ƙyale, ana koya mutane bi a hankali ne har duniya ta gane mai gaskiya da azzalimi, sannan mai gaskiya ce to fa yanzu na shirya zan nemi haƙƙi na wurin azzalimi dan bai shirya bari na in rayu ba. Dan a nuna maka cewa wannan ne dalili, ba rauni ba ne, shi yasa Allah ya sanya aka fara da Badar cikin yaƙoƙi da suka shahara. Aka fara da Badar, ai kowa ya san cewa ba rauni musulmi yasa suka yi shiru ba. Da rauni ne a Badar sun koma da suka zo? Ai da ba su koma ba da suka zo Badar, in dai rauni ne. Wani irin rauni ne ba su zo da shi a Badar ba, amma suka yi nasara? Saboda haka mu ma a nan abin da muke so, musamman gwamnatoci da sauran mutane, 'yan ɗariƙar Tijjaniyan nan an san mu ma da cewa mu no trouble ne. Sannan mu yara matasa masu tasowa, an san mu da cewa manya Za su kirawo mu duk abin da aka yi. Shi yasa yana daga abin da aka daɗe ana zaluntar mu da shi, 'yan izala da sauran mutane, sai su zo su cuce mu. Idan mun tashi da hamasa, ba mu yadda ba, ba mu yadda, sai su zagaye samu manyan mu bayan Allah, su ce wa manyan mu ku yi musu magana, ai ku an masu son zaman lafiya ne. Sai su kira musu ce ku bari, wannan an yi da mu ba iyaka. To ku ji tsoron ranar da za mu balle mu kira manyan mu cikin ladabi mu ce muna haɗa ku da girman Allah, muna haɗa ku da soyayyar manzon Allah, ku yi mana addu'a da fatan alkhairi, zaluncin nan sai mun dakatar da shi. Haka nan kuma su ce mana ku je ala barakatillah, lokaci yana zuwa. In har bai zo ba yanzu, lokaci yana zuwa da waɗannan manyan da kuke zagayewa ku ce su mana magana mu yi shiru, su da kansu za su fahimce mu, kamar yadda Allah ya ce wa Annabi uzina lillazina yuqataluna bi annahum zulimu. Su ma manyan mu za su gaya mana, kai, mun fahimci waɗannan mutanen ba za su bar ku ku zauna lafiya ba, ku ɗauki mataki. A lokacin kuma ya za a yi? Ya za a yi? Yanzu haka wannan maganar da nake yi, akwai wasu daga cikin manya da suke ganin ya kamata in dakata, amma na gaya musu, na ce wallahi in muka dakata mustaqbal din ba mai kyau ba ne. Sun fahimce mu kuma, da yawa daga cikin manya sun fahimce mu haka. Saboda haka a lokaci ya kusa saura kaɗan da abubuwa za su tafi a yadda ba kwa zato, wallahi wallahi tallahi. Kuma za mu yi haka ne saboda a dakatar da zalunci. Kowa ya san ana zalunta mu a ƙasar nan. Wani maganan ɗauri, wani maganan barazana, wani maganan to shi Munir in ma bai yi gwagwarmaya don tabbatar da wani adalci ba, to da wama zai yi? Kar wani mai wani ya wani barazanan rayuwa ko duk abin da za ka yi ka yi. Abin da muke nema shine wannan jinin namu inda za mu bayar, ko wannan rayuwa tamu inda za mu bayar saboda ƴan uwanmu samu yanci, wallahi za mu Badar da ita har ta iyalinmu da ta ƴan uwanmu da ta masoyan mu gabaki. To me amfanin ta? Wasu masu mutu aka aikin banza, balle wanda ake tunanin ma in ma barazana ce akan manufa ya yi ta. Muna tafiya akan manufa ne mu, ba akan ba in ma'a ba ne mu. In a hasanan nasu a hasantum, wa in asa'an nasu asatum. Mu ba haka muke tafiya, muna tafiya akan manufa ne, walillahi alhamd. Saboda wannan da a taƙaice shine sakona zuwa ga jagorori musamman da kuma matasa amatan, musamman matasan da ke cikin jami'o'i, akan abubuwan da suke faruwa. Lallai lallai abu ne da bai wajaba a yi shiru ba, ya wajaba a motsa a yi abin da duk za a yi domin dakatar da wannan abu idan an bi dai ga shawarwari nan na bayar. Kuma insha Allah tabaraka wa ta'ala mu muna tare da ku cikin dukkan abin da za a yi shi in dai akan doka ne. Amma fa ba wai muna nufin a yi ta jin tsoro ana kau da kai ana zaluntar mu ba. Yawwa, akan doka, a nemi haƙƙi akan doka. Wanda duk ya ce kar a nemi haƙƙi akan doka, to sai faɗi me dalilin shi na kar a nemi haƙƙi akan doka. Insha Allah tabaraka wa ta'ala wannan shi ɗan takaitaccen saƙon mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.